الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shehu Ibn Mushiri, almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma limaminsa shekara 16 yana wa Shehu Tijjani Abul Abbas limanci. Ibn Mushiri yake cewa bari mu koma ambatan shehunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tun daga malamansa na Qur'ani har zuwa malamansa na ilimi, tun yana ƙuruciya za mu dawo. Don haka za a ga ko mutum ya kai ƙarshe yana addu'a ka ce Fatiha kaza, kul huwallahu kaza, sa Allah ya kawo malamanmu na ilimi da na Qur'ani da na kaza dukansu. Dan adam zai manta su, duk wanda ya taimake shi a rayuwa tun yana karatu har kuma ma ya kai inda ya kai, duk yana tuna su. Shehu Tijjani Abul Abbasi ya karanta Qur'ani a wajen Sayyidi Muhammad bin Hammu, sunan malaminsa na Qur'ani kenan, Muhammad bin Hammu At-Tijani. Shi ma ɗan ƙabilar Tijanata ne, wannan ƙabila mai albarka. Al-Madawi, mutumin Ainu Madi ne, inda dama na aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani yana yaro ƙarami, hadda ta ƙwarai, yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka ya gaya min da bakinsa, in ji Ibn Rushd. Wannan hadisi shi sahabbai suke ɗora aka abu. Mutumin da ya ce annabi ya yi kaza sallallahu alaihi wasallam, ko annabi ya ce kaza, amma bai ce da ni aka yi ko ba da ni aka yi ba, wannan daban. Amma mutumin da ya ce da ni aka yi kaza, to wannan shi ake ɗora a gaba. Shi yanzu Ibn Rushd ya ce da bakinsa ya gaya mun wannan kissa. Dan Shehu Tijjani ya gaya mana cewa ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7 radiyallahu ta'ala. Qira'ar Warshu. Gode Allah, Qur'ani kira'o'i ne da yawa, amma kira'o'in da malaman al'umma suka yarda da su, suka tabbatar da su, kira'a 10, wannan su aka. Amma yanzu zamani ya yi, amma akwai kira'o'i kuma shazza wanda ake cewa bauɗaɗɗiya, wanda mutum ɗaya ne ya zo da ita, ya zo da ruwayarta. Akwai hadisi mai hanya ɗaya, akwai ruwaya mai hanya ɗaya ta Ƙur'ani. To an yarda da ita wajen tafsiri, an yarda da ita wajen sanin ma'anar Ƙur'ani, amma ba a yarda da ita wajen sallah ba. Za ka zo kai Ubangiji tabaraka tana cewa yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙarawa a cikin halitta abin da ya so. Duk ga mu halittar mu iri ɗaya, amma Allah yana ƙara abin da ya so cikin wani kuma. Wani ya fi wani fahimta, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani kaza, wani yazidu fil khalqi, cikin halitta ma yasha. Amma akwai bauɗaɗɗiyar ruwaya kuma yazidu fil halqi, Ubangiji yana ƙara a maƙogwaro ma yasha. Wani muryarsa daɗi, in ya ranɗama waƙa, in ya kaza. Dama Larabawa suna gwada mai murya mai daɗi, sai raƙuma sun ji yunwa, sun ji ƙishirwa, ga su an koro su wajen ruwa sun hauka, wani zai musu waƙar da duk za su bar shan ruwan su dawo, za su bar shan ruwan su dawo, saboda su suna amfani da abu mai daɗi, murya mai, raƙuma suna da wannan. Yazidu fil halki ma yasha. An rawaito ta, amma dai hanya ɗaya, amma ba a yarda a wajen tafsiri ko a wajen sanin ma'anonin Qur'ani ko a wajen kaza a yi amfani da, amma dai banda a wajen sallah a ce yazidu fil halki ma yasha. Mu gode Allah, wa'annan kira'o'i guda 10 Wacce ka yi da ita ɗaya ce, ba komai, duk daga annabi aka karɓo sallallahu alaihi wasallama. Amma munan Afirka galibin kira'a mu kira'a warshu, galibin kira'a mu kira'a warshu, amma ba komai kowace kai yayi, amma dai galibi kira'a mu da muka kira'a warshu. Qur'anin da Sayyidina Usman ya aiko mana mu nan, wanda aka kawo Kairawani Tunis, da wanda yake Misra da wanda warshu ne, amma ba komai, duk kira'o'in iri ɗaya ne. Saudiya tana daga cikin wacce ta ɗora wa musulmi dole sai sun yi Hafsu, saboda ƙira'a ta Hafsu ce, dole sai sun yi Hafsu. Ta shigo da musabaka, ta shigo da kaza, ta shigo da kaza dai, ba komai, ita ma Hafsu abu ne, ƙira'a ce gangariya da kaza. To amma kuma mu ma dai ga tamu, amma mun tarar da wannan abu a Shehu radiyallahu anhu Hafsu ne a warshu. Shehu ko magana larabcin sa warshu ne da kaza. Haka duk makarantun Kaula suka gada, makarantun Madina. Sai damar ita ta fara shigo da warshu Senegal. An yi ta riga da ta rigima da wawawa, sai da shi Abdullahi wata rana ya yanke rigima, sai ce kai, kirawoyin nan duk ɗaya ne. Duk wanda mutum ya yi karatu da shi zai haɗu da Allah lami lafiya, kowa ya zaɓi wanda yake so. Amma kar ka zo kai warshu ka karanta, kai warshu ka karanta, baka iya hafsun nan ba, baka san yadda take ba, dan dai mutum ya ta make-make, ka je kai ta lalata Qur'ani. In ka ji karatu wani shi ba warshu ba, shi ba Hafsu ba, shi ba kaza kaza ba, ba komai, dukkan su na Allah ne, dukkan su an rawaito su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani dai ya haddace ruwayar warshu. Galibi muna Afirka ita ce ruwayar. An Nafi'in, daga Imam Nafi, shugaban makarantar Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida soyayya Afirka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gode Allah. Mu Afirka ko ina ma suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun gode Allah. Wa'annan kabila ta Magarib, wa'annan kabila ta Magarib, su ma ruwaya ta zo suna da ita wanda sun karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Afirka suna daga cikin wanda, sannan hijira, farkon hijira Afirka na aka yi farkon hijira. Ala ayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu abubuwa da yawa, ga ko ba mu da kowa a fadan manzon Allah, sai muna da Bilal Alhabashi, mutumin Habasha, Ethiopia wannan. To wannan ya ishe mu girma. Shehu radiyallahu anhu ya ce kowa yana samun wajen da zai ɗare a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba komai, mu ma Afirka nan ya ba mu. Manzo Allah sallallahu hatta jininsa, in ji Shehu, sai da ya ba mu a Afirka nan. Hatta jininsa ya raba ya ba mu. Sai da manzo Allah ya sadaka da ya Afirka nan, Mariyatul Qibtiyya, ba Qibtiyar Misra, Qibdawa, wannan kabila ta su Fir'auna da dukkan girmama kabila, baƙaƙen fata ne. Larabawa zuwa garin suka yi, Rumawa suka zo, Magadoniyawa suka zo, Iskandar ya zo ya gina ma Iskandariya, ga tana ana ta Alexander wannan wanda ake ce masa, ya zo ya gina ma Iskandariya, Alexandria, Iskandariya, larabci kenan aka mai da ita. To sannan Rumawa suka zo suka ƙwace ta, sannan har kuma Allah ya kawo fatahin Larabawa, Amru bin al-As, shi ya zo ya, har ma yau kuma ta zama Misra al-Arabiyya, Misra Balarabiya. Su ainihin 'yan ƙasa suna nan Kibɗawa, da ainihin 'yan ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika wa sarkin Misra wasiƙa cewa ka bi ni, annabin Allah ne da abu. To bai bi ba dai, amma ya san wannan ƙarfin ya ƙarfin hankali. To sai ya siyasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya aiko da Annabi mata guda biyu da alfadari da turarurruka da kaya irin na Misra na abu, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka zauna dai lafiya gashi.
Annabi ya ba mawaƙinsa guda ɗaya, Hassan bin Sabit, ya ba shi Sirina. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa naka da Mariyatul Qibtiyya. Wannan Mariyatul Qibtiyya ana aka samu Sayyidina Ibrahimul Mu'azzam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ƙabilun Larabawa kala-kala dan ya taro hankalinsu dan su bi shi. Dan haka shi duk abin da shugaba ya yi akan ɗan ɗaga maka ba, saboda akwai wata siyasa a ciki. Ba za ka ce kai da ba civilian ne ba irin wannan ba ka ce kaza kaza. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aure da ya duka baki da kowanne kabila tana alfaharin annabi ya aura a ciki. Hatta uwanmu da Yahudiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Yahudiya, Safiyatu bint Huyay ibn Akhtab. Safiyatu bint Huyay ibn Akhtab ta taɓa yin mafarki wata ya faɗo cinyarta, sai ta bata san meye wannan ba, da haka ba ko ake gaya mafarki ba, sai ta gaya mijinta. Tana gaya mijinta ya tashi ya kashe ta da mari, har sai da jini ya zubo idanta, ya zubo idanta. Me dan na ga ce kina so ki ce shugaban Laraba nan ne zai aure ki ko kina so ki ce shugaban Laraba nan? Shi daga jin mafarkin ya san fasararsa. Sai da ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aure ta sallallahu alaihi wasallama. To ikon Allah, idan ya zama wannan abun jinin ko dan ya mata shaida, Allah ya mata shaida wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, jini bai washe a idanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami idan ki haka, ta ce ai ka ji mafarkin da na yi, ina gaya mai gidana tashi ya kashe ni da mari, ya ce kina so ki auri shugaban Allah. Ya ce to gashi Allah ya tabbata sallallahu alaihi wasallam. To su ma suna alfahari da wannan, suna alfahari da wannan. To haka mu ikon Allah, a duk waɗannan Larabawa da waɗannan shugabanni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, sai da Khadijatul Kubra ita ce uwa ƴaƴansa guda shida, ita ce uwa ƴaƴansa. Sai da Aisha tana cewa mata yi hankali da kishi, kishi ya jawo mana ba mu haihu ba. Me ma'anar wannan magana? Ta ce na kasance wani zubin ɗan abu ya sosa, ban taɓa ganin matar da nake kishi ba ba ta nan sai da Khadija ba ta nan. Amma kuma na ga manzo Allah ya fi magana ta ko romo aka sai ya ce akai a ibi na dangin Khadija akai. Duk wani sabon abu da aka yi a gidan sai an ce a ibi na Khadija. Sai da Khadija alal haƙiƙa wani abu ne daban. Sai da Khadija tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan shekara 25 ta aure shi. Kaga dai ce ake namiji ya auri mace. Ai ta wannan da yake wata irin waliya ce, wata irin ta daban ce, ita ta auri Annabi saboda mai kuɗi ce ƙasaitacciya. Allah ya san adadin raƙuman ta fatau, manya-manyan maka fatauci suke yi da kayan kasuwancinta, kasuwanci ake da kuɗinta. Sai da Khadija kuma manya-manyan sarakunan duniya da masu kuɗi suke neman ta. Abin kada shugabanni irin wannan ba sa rasa malaman da za su dudduba musu, ai abu kaza, ai abu kaza. Duk bokayen da suka buga mata su ce mata ke za ki auri annabin ƙarshen zamani, kuma ɗan garin nan ne, kuma an haife shi. To waye, to waye, to ga kamarsa, to ga kamarsa, to ga kamarsa. Ai sai ka je ta sa a dinga nema, a nemo mata mai wannan kama da kaza. Ai aka ce wa'annan duk kamannin da kika faɗa ba su tabbata a kowa ba sai ɗan gidan Hashimawa ɗin nan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne duk wa'annan abubuwa da kika faɗa. Ya ce ka faɗa. Sai to za ta gwada shi. Ko dai kamanni sun sauka a jikinsa, amma da za ta gwada shi. Babban abin da za a gwada mutum akan kuɗi, sai da ta bashi fataucin nan. Ina so in saka shugaban kasuwanci na tafiya Sham, ka je kai mun kaza. Ga ladan da nake bayarwa, amma kai zan ninka ma kaza. To zan je in gaya wa baffa na. Ya je ya gaya baffa, sai ce abin da muke so, abin da kowa ɗan garin nan yake so, kai Allah ya kawo ka, ka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ta haɗa shi da yaronta Maisara. Yaronta Maisara ta dinga rahotonsa duk abin da ka gani. Maisara ya tafi da Annabi ya ga irhasat, abin da sai annabi ya zama annabi ake ce mu'jiza. To amma yana yin irin wannan kafin annabta, ana ce mai irhasi.
Ƙarashin cewa wannan yana da wani abun mamaki a gaba. Sallallahu alaihi wasallam ga abubuwa da yawa, aka yi kasuwanci, aka dawo, aka ta samu riba da komai da duk abin da take so ta ji, ta ji a wajen yaron nan, ta tabbatar cewa shi to ta aika ƙawarta yana son ta za ta aure shi. Ta taɓa auren maza biyu, radiyallahu ta'ala anha, ta taɓa auren maza biyu. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya gaya babbansa, ya je ya gaya babbansa. Wannan abu ne na mutum tana so, amma wannan fa shugaban Qurayshawa ce, mazajen duniya manya suna son ta wannan kaza. Annabi ya yarda, aka yi aure. Sadaki raƙumi 100, kuma ita ba da raƙumi 100. Babanta Kuwailid ya ce sai raƙumi 100 da jan zinare kaza. Gashi ma ba su da wannan a wannan lokacin. Abu Ɗalib ba shi da wannan. Ta bayan gida duk ta bayar da wannan, a je makiyaya kaza a ebo duk abin da aka nema. Alhamdulillah. Ita ta ci gaba da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ci gaba har ya shekara 40. Kaga yanzu shekara 15 har Allah ya aiko shi da annabta. Tun da Allah ya aiko manzo Allah annabta, dukiyar Khadija aka dinga layya da ita, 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 har dukiyar nan ta ƙare. Dukiyar Khadija, har kuma Allah ya kawo dukiyar Sayyidina Abubakar, aka ci gaba. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka wa Khadija. Tana cuta ajali, Allah ya aiko mala'ika Jibril a zo a gaida Khadija, a gaya mata Ubangiji ya gina mata gida na lu'ulu'u a aljanna, baitun min qasabin la nasabun fihi wala sakhabun. Yanzu ba ƙaramin mai hali ne zai sakace dutse a gina gida a cikin dutse a sakace ba. Wannan a sai ce ta manyan ƙasashe ko kaza kaza, a ce gida a galibi ma sai a fina-finai za a gani sakace dutse a gida kaza. Wannan abu ne mai tsada. To ita ma Khadija haka Allah ya sakace lu'ulu'u diamond, shi Allah ya sakace yawa Khadija gida. Saboda ƙasaitar gidan Khadija, a lahira gidanta za a yi ta magana. A nan duniya ma gashi nan ɗakin Khadija ake ta magana, Ahlul Bait, ƴaƴan ɗaki, ƴaƴan gida, ƴaƴan gidan wa, ƴaƴan ɗakin Khadija, Ahlul Bait Khadija, sharifai ga baki ɗaya daga wannan ɗaki suka taho. Sai da Fatimatu Zahra yarta ce, sannan duk da wanda suka aita ce Ahlul Bait, baitu Khadija, shi ake ta faɗa a nan duniya, Ahlul Bait. Haka kuma a lahira, saboda wannan abu da tewa addini, saboda wannan taimako da tewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka shi ma sai na Abubakar nasa yana nan, haka kuma to wannan kenan. Wannan Bakuraishiya sai da aka je ita ce kaɗai ta haifo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shida. To sai da Aisha ta ce in abu ya faru manzo Allah ya wai kai Allah bai canja ma ba, Allah ya tafiyar da ita ya zo ma da da sai abin ya zama kaman wasa, in ji sai da Aisha. Amma nan da na faɗa a kan makari ake cewa aiko sai halin hankalin manzo Allah ya ce wallahi Allah bai canja mu ba. Waye mai kaman Khadija? Aka karyata ni ta gaskata ni, aka hana ni ta bani, kuma ita ce uwa ƴaƴana. Wannan kalma dattijo ya faɗi magana ana tsoronta, bare kuma mai annabi ya karta magana irin wannan. Yanzu annabi kamar ya kulle cewa yanzu Khadija ita ce uwa ƴaƴansa kawai. Ba sai da Aisha budurwa ce, baraka yarinya ce da suna yarinya ba wai ta ƙanƙanta ba, uwan mu ce. Amma mu'jiza annabta, tunda dai manzo Allah ya ce Khadija ita ce uwa ƴaƴansa, shi ke su ba su haihu duk gaba ɗaya. Ikon Allah, mun gode Allah. Sai ya Afirka Mariya ta Qibtiya, ita da ma ba mata aure ba ce, sadaka ce. Wannan irin a zahiri kaskanci ne, ana cewa tsakanin mata aure da sadaka kowanne yana da nasa falalar. Ita mata aure ita take da ɗaki, ita take da kwana, ita kuwa sadakan ba ta da kwana. Amma kuma ita ma fifitacciya ce, ita kuma mata aure tana da geji, bare yan su biyu ne ko akwai ran da ba ranar ta ba ne, ita kuma sadaka kullum automatic ce, ita kullum nata ne. To wannan ya jawo sai dama da ta tafiya sai ta haifo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim al-Mu'azzam, Jibril ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai kai dama a sama sunanka baban Mu'azzam, a ƙasa ne ake ma alkunya da baban Alƙasim, Abal Qasim, baban Alƙasim, amma sama kan baban Mu'azzam ake ce maka. Shi Ibrahim radiyallahu yake cewa Ibrahim al-Mu'azzam ɗin shine rabon mu na Afirka. Mu ma jinin mu kenan a wajen manzo Allah, ƙofar mu kenan a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so ya dan samu wani abu da zai dani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku buɗe Misra, idan kuka buɗe Misra ku zauna min da surukai na lafiya, ku zauna min da Kibɗawa lafiya, sallallahu alaihi wasallam. Haka Afirka suke. To saboda san Afirka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai na Madina sai kaga Afirka sun fi ɗane shi. Mazhaba in ilimi ne Imam Shafi ya fi ilimi, in wayewa ne da ƙwarewa Abu Hanifa duk ya fi su. Yanzu duk Asiya ɗin nan, duk ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya, su Japan masu ƙere-ƙeren nan dai masu technology, galibin musulmin su duk almajiran Abu Hanifa ne. Shi kaɗai mazhabarsu ta iya tafiya da su. Duk gaggagaggan malaman hadisi, in dai malaman hadisi ya bunƙasa, za ka ga ƙalla ne ba za ka ga ba Shafi'i ne ba, saboda ba zai ga ya rawaita gangariya a hannunsa ba a ce ya bari ya galibin malamai da hadisi za ga galibin su malamai, don haka Misra nan galibin su za ga Shafi'awa ne. Amma mu ko Afirka ba ci baya ba ne, saboda tsabar soyayya ma Shehu radiyallahu anhu ya ce saboda san Imam Malik da manzon Allah na zaɓe shi. Su kuwa haka. Dan Imam Malik ne yake saba wata irin ka'ida. Ga hadisi gangariya, amma malamin hadisin ya rawaito mashi sai ya dube shi ya ga hadisin a jikinsa. In ya ga hadisin a jikinsa, in bai ga hadisin a jikinsa, ce ɗauki kayan ka tafi. Da kaza ya ce a ba kuma ɗauki. Ga hadisin da bai kai wancan ba, amma ya ga hadisin a jikin wanda ya rawaito ma ɗin sai ya karɓa. Ya ga yan zamani, malamai yan zamani wanda ba san kan irin wayannan maganganu ba su, ai akwai rauni a cikin kaza, maza kaza ka a'a, su ba san nasa agogon ba, nasa Imam Malik kenan. Mazhaban mu za a ga ta mutanen Madina ce, saboda Imam Malik bai taɓa fita wani gari da niyyar neman karatu ba, ce garin Annabi ya ishe shi sallallahu alaihi wasallam. Haka kira'a ma, wannan shine malamin Madina na Qur'ani, shi Nafi'u ɗin nan, Warshu ɗin nan, haka suka bai hana ko wayanne sun je Madina ba dai, amma dai wayannan a zaune suke a garin duk gaba ki yanzu tsakanin daga kabarin Imam Malik din ga kabarin shi Imam Nafi ɗin nan, kabarin su haka suke a Baki'a. Suka wannan. To haka za ga Afirka, haka za ga abubuwan su duk gaba ki ɗaya. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haddace Qur'ani a hannun Sayyidi Muhammad bin Hamu At-Tijani a kira'ar Warshu. Ibn Mushrik yake cewa haka ya gaya mu, saboda shi Sayyidi Muhammad bin Hamu ɗin nan ji Ibn Mushri, Sayyidi Muhammad malamin mai karantar da Qur'ani ne, mai karantar da yara Qur'ani, kuma mutum ne bawan Allah mai karama, galibin yara sun yi karatu a hannunsa suna samun Qur'ani. Shi kuma Muhammad bin Hamu ɗin nan ya yi karatu a wajen malaminsa na Qur'ani, shine Sayyidi Isa Bu'ukaz, shi ma Almadawi At-Tijani, shi ma ɗan ƙabilar Tijana ta ɗin, kuma shi ma ɗan Ainu Madi ɗin, Sayyidi Isa Bu'ukaz. Haka za ga komai da sassalarsa. Galibin karatukan nan namu duk na ƙasashen nan kowanne da sassalarsa, kowanne ni na yi wajen wane, shi kuma ya yi wajen wane, shi kuma ya yi wajen wane, shi kuma ya, haka za a ga sassalarsa duka baki ɗaya. To shi malamin Shehu Tijani Sayyidi Muhammad bin Hamu ya yi karatu shi kuma a wajen malaminsa Sayyidi Isa Bu'ukaz Almadawi At-Tijani. Shi kuma wannan Sayyidi Isa Bu'ukaz ɗin shi ma mutumin kirki ne wanda ya yi shuhura da walittaka, ya yi shuhura da walittaka a nan garin Ainu Madi. Shi ma malamin makarantar Ƙur'ani ne. Ya taɓa gaya wa mutanen Ainu Madi wata rana cewa ya yi mafarki da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, ya karanta Ubangiji Ƙur'ani Saukar da shi, haka na saukar da shi. Wannan karamarsa ce duka baki da mafarki da Rabbul Izzati, malamai sun halatta shi. Ahmad bin Hanbal yana cewa ya yi sau 100, ya yi sau 100. Saboda mafarki ba shi da ka'ida, ba wanda zai ce zai yi wa mafarki hukunci ko a yi ko ka a yi, saboda in ka yi bacci ka shiga wani duniya ta daban. Wannan jiki naka, wannan abu da gaba duka diya kwanta, diya daina, ka daina ji, ka daina gani, ka daina. To yanzu kuma ranka yana gani, yana ji, yana abu. To shi ƙwarai ba wanda ya isa ya magiye shi. Dama wannan jikin ake wa hukunci dan ka a wasa, wannan jikin da ake wa hukunci, ana cewa bacci kanwan mutuwa duk gaba ɗaya. To amma da ka yi bacci shikenan ba wani abu. Za a yi haka yake ga mutuwa kuma duk ba ga ka ga Ubangijinka duk ba abu. Wannan alheri ne duk gaba ɗaya. To haka yayi mafarki da Allah ya ce haka ba Shehu Tijjani ba, ba ma malamin Shehu Tijjani ba, sai dai Muhammadu bin Habu a ce ana cakuɗi a nan wajen. Malamin malamin Shehu Tijjani. In malamin Shehu Tijjani ne wannan alfahari ne a wajenmu. In Shehu Tijjani ne wannan alfahari ne a wajenmu. Amma kuma ba su suka yi ba. Malamin malaminsa, don ka san sassala karatunsu duk wajen bayan Allah ne. Kuma an samu amfani da yawa a hannun shi Sayyidi Muhammad bin Hamud ɗin nan, malamin Shehu Tijjani na Qur'ani. Yara da yawa na Ainu ma sun haddace Qur'ani. Ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu tana 1162, da 62. Kaga yau wajen shekara 280 da wajen huɗu, shekara wajen 284 yau da rasuwarsa. To bayan ya gama hadda Qur'ani, ya dawo da shi wajen iyayensa, sai iyayensa kuma suka sa shi a makarantar kuma ilimi. Suka sa shi a makarantar ilimi. Hannun malaminsa kuma Al-Mabruk, Mabruku bin Bu'afiya sunansa kenan. Malamin da Shehu Tijjani kuma ya karatun irin wannan littattafai da aka saba karatu da su a irin ƙasashenmu na Afirka ɗin nan. Tun daga Ahadari, Ahadari mashhuri ne har zuwa su Ibn Rushd, har zuwa su abu. To har ya kuma babba a cikin nan fiqh din duka baki ɗaya Muktasar. Muktasar. To Shehu Tijjani ya karanta a wajen Sayyidi Mabruka bin Bu'afiya Al-Madawi At-Tijani, shi ma dai dan Ainu Madi ne. A hannunsa ya karanta Muktasar Sheikh Khalil, wannan Muktasar da ake cewa, da Risala, da Muqaddamat Ibn Rushd, da Akhdari. Wannan littafi na Akhdari mashhuri ne, littafi ne mai albarka mai girma. Wannan Sayyidi Mabruku Bu'afiya shi kuma ya rasu shekara 1166, bayan Sayyidi Muhammad Ham ya rasu da shekara 4. Shekara 4 kawai wannan malamin ilimi ya ƙara, shi ma ya rasu. Shi ma ya rasu. Al-Madawi At-Tijani. Fasulun rabewa insha Allah cikin ambatan mafarke-mafarken Shehu Tijjani tun yana yaro. Mafarki abu ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabta ta ƙare, sai dai bishara. Sahabbai suka ce, Rasulullah, me bishara? Yace mafarki mai kyau, ko kai kayi ko aima, ko kai kayi ko aima. To yana da ƙa'idodi da yawa, yana da wuya ƙwarai da gaske, fassarar tana da wuya. Sun kasa shi uku. Akwai mafarki daga Allah, baka ma kwanta da zancen wannan abun ba, ba shi ma a cikin ranka, a kawai daga Allah dai ka kwanta bacci ka ga wani abu. To akwai wanda daga Allah yake, akwai wanda daga shaitan yake, akwai wanda daga zancen zuciyarka ne. A ka kwanta kana ta tunanin abun, ko kana ta tunanin abu, ko an yi hira abun da kai kila kuma ka ga wannan. Duk yana da wannan abu. An ce Imam Malik an gaya masa cewa ga mutum yana fassara farki, ya ce ya soma wasa da gadon annabta ko wannan yanzu shi ya rage mana a cikin annabta, shi ya rage mana. To amma akan samu wanda sun yi shuhura da saninsa, kamar Ibn Sirina ya yi shuhura da saninsa. An ce kan mutum ya faɗi mafarki Sai dai daga ya tashi daga bacci kafin walaha ya faɗe shi, kafin 11 rana nan ake faɗan mafarki. Amma ya wuce 11 rana ka bashi, kar ka faɗa. Kuma galibi mutum yana da mantuwa da ya farka to ya rubuta don kai ya je ya manta shi. Kuma ba kowa ake kai wa fassarar mafarki ba, saboda an ce mafarkin ka yi shi tsuntsu ne a sama, in aka fassara ma ya faɗo jikinka. In ka je kai wanda bai iya fassara ba ya fassara ma mummunar fassara, shikenan ya zo ma. Da kai kuma da an gaya mafarki ka sani ko baka sani ce ne alheri ne, ka ga wani albishin ka alheri ne kawai, ai alheri ne, kowa yana son alheri ko shikenan alheri ne. Amma kuma mutum ya sani shi kenan. Mafarki dai ala ayi hali abu ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan shi yake fara tambaya in yayi sallah asuba ya gama zikiransa, ya tashi yayi nafila raka'a biyu, rana ta fito, zai jiyo yaran Madina duk sun kawo ƙwaryoyinsu da ruwa a ciki, ya tsatsoma hannunsa a ciki. Sun ce komai sanyi annabi zai kin koma sallallahu alaihi, yara su koma da shi gida, da wannan za su fara karyawa. Sannan annabi sallallahu alaihi waye ya ga mafarki, inda wanda ya gani sai ya faɗa. Ikon Allah, daga nan annabi zai fahimci me yake tafi ko me ya kaza cikin abin da ba a yi mai wahayi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Mafarki abu ne mai girma, ba a wasa da shi ƙwarai da gaske. To yana daga cikin mutum yakan yi mafarke mafarke yana ƙarami, ikon Allah sai ya ga a girmansa a ƙarshen rayuwarsa duk kusan wa'annan mafarke mafarken, duk wannan halin da zai shiga ciki na girma ko na ɗaukaka ko na kaza ko na abu, ashe duk wannan Allah ya nuna masa yana yaro duk gaba ɗaya. Annabawa da mafarki suke farawa kafin annabta ta zo. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ma yana da wayannan mafarke mafarken take nuna muƙaminsa, da take nuna halin da zai hau kai yau, in ji Ibn Mushiri. Bayan Shehu Tijjani ya sufanci da muƙaminsa, yana daga cikinta Shehu Tijjani ya ga mafarkin da take nuna zuwa halin da yake ciki. Yanda mafarkin yake ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haye akan doki, ya ga Annabi a haye kan doki. Shehu Tijjani ya ce a cikin zuciyata sai na ce ni na tafi inda annabin yake, in na gaishe shi yana kan doki to ba zan samu abin da nake nema ba sai da wahala na walitta. In na gaishe shi bayan ya sauka daga dokin to zan samu abin da nake nema duka ba wahala. To kuma wani yana daga cikin maladin mutum yana kan abin hawa yana to ba shi ya sauka daga kan abin hawan ya tafi sannan ka gaishe shi. Shehu Tijjani ce yayin da na je inda manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam yake, sai manzo Allah ya sauko daga kan dokin nasa, ya san ga abin da zuciyata ta saka mu, sai na gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai na ji a zuciyata har na tashi daga bacci. Yayin da ne wa manzo Allah sallama sallallahu alaihi wasallama, to sai na san zan riski duk abin da nake nema ba wahala. Yayin da na gaida manzo Allah sallallahu alaihi a cikin mafarkin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai na ga manzo Allah ya shiga gonar wani. Shehu Tijjani ya faɗi mutumin ainu mazi ne shi ma an san shi. Sai na ga manzo Allah ya shiga gonarsa ya tada sallah, ya tada sallah. Ni ma sai na je zan bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Na tsaya ina niyya, ina halarto addu'o'ina da duk abin da zan halarto, saboda yau gashi zan bi Annabi sallallahu ina ta halarto niyoyi. Majazubai suna cewa Shehu Tijjani radiyallahu sai da ya halarto almajiransa tun daga sai ya Ali al-Harazmi har zuwa ɗan autan almajiransa a wannan kabara da zai yi don ya shiga cikin wannan sallah. To na tsaya ina wannan halarto niyoyi na, to har manzo Allah ya raka'a ɗaya, ya raka'a ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya taso daga raka'a ɗaya, na gama niyyata, sannan na shiga sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na riski raka'a biyu, na cika raka'a biyu na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na fassara ta, ga Shehu Tijjani na fassara kansa mafarki. Sai na fassara wannan magana da cewa rabin rayuwata ba zan riski abin da nake so. Wai me yake so wannan? Ba fa abubuwa ne na ƙanƙanana, ma'ana muƙamin walita. Wannan muƙamin nasa na qudbaniyatul uzma.
Da shi to ma'ana a rabin rayuwata ba zan samu wannan ba, amma a rabin rayuwata ta ƙarshe shine Shehu Tijjani ya ga kamar yanzu wa'annan raka'a biyu kamar rayuwarsa ce gaba ɗaya. Bai samu abin da yake nema ba a rabin rayuwarsa, ya samu abin da yake nema a rabin ƙarshe, inda ita ya fi manzo Allah ba komai tunda mutum ya samu. Yace sai lamarin ya zama haka, alhamdulillah, na gode wa Allah. Maminha yana daga cikin mafarkinsa tun yana ƙarami da ya gaya mun, yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Tunis, ƙasar Tunis. Wannan Shehu Tijjani ya shiga Tunis, ya shiga Tunis ana ya yi karatu, ya shekara 10 ma a Tunis ana ya yi karatun tafsiri da har ya soma ba da karatu. Har sarkin Tilmisana ya ji labarinsa, ya ce ya kafa shi shugaban makarantun hukuma na kaza. Zakara ya ba Shehu sa'a ya bar Tilmisana da asuba, radiyallahu ta'ala anhu. To na ga manzo Allah a Tilmisana, Tunis, a Tunis. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, roki sanin Allah, roki ma'arifa, au roki duk abin da kake so. Tunda mafarki ne kamar haka ya gaya mun, ko roki sanin Allah, ko roki duk abin da kake so, duk dai abu ɗaya ne. Au bi kalamin ya karau, ko magana dai kusan kamar haka take. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya, manzo Allah ya ce mun, wa ana u'minu du'aaka, ki addu'a ni zan ce amin. Turka shi wannan babban abu ne, ki addu'a zan ce amin. Manzo Allah kan ya ce amin, ya buga mata stamp sallallahu alaihi wasallam, wannan abin karɓaɓɓe ne. Fada autu, sai na dinga addu'a, Allah ka ban kaza, Allah ka ban. Allah yana amin, Allah ya yi ma, Allah ya yi ma, amin, Allah ya yi ma, aminu ya Ubangiji, ko aminu da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko amin dai amin din, ko Allah wannan abu ne ya sauƙaƙe da duk al'ummatai suna amfani da shi, kila sunan Allah, kila sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, kila wani ismail azim ne na stamp din, an ce dai stamp ne na amsa addu'a. Amin. Fada autu fa amana sallallahu alaihi wasallam. Da na gama addu'a sai manzo Allah ya karanta suratu wadduha wal layli idza saja. Manzo Allah yana karanta wadduha, yana karanta da ya zo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ramakani, sai manzo Allah ya kalle ni da idansa haka, ya kalle ni bi basarihi sharif, sai manzo Allah ya cika sura. Ma'ana yanzu ya shigar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu gadan wannan abin da yake ƙarƙashin kyauta ce ta manzon Allah a wannan wajen. Allah ya masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangiji zai baka har sai ka ce ka yarda ya Rasulullah sallallahu alaihi. Wannan masoya muna faɗa cewa wannan yana daga cikin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce zan ta baka wallahi har sai ka ce ka yarda ya Rasulullah, sai ka ce ka yarda. Baya kawo shi kuma Allah ba zan ce na yarda ba, ɗayan al'umma ta yana wuta, ɗayan al'umma ta yana wuta, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyai sukan gaji annabawa a cikin wani muƙami na annabawa shine asli, wa'annan kuma gado. Ahlus sunnati sun ce duk abin da annabi ya a mu'jiza wali zai iya yin sa a karama. Dan an ce waliyai sun gaje su wajen mai malami, wajen mai hankali, wannan ba wani rikici ba ne. Wajen ɗan rikici kuwa sakarai wanda ba karatu ba karatu, wannan zai ɗan rikici ba. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi ya gadar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu cikin wannan aya gado shine ake cewa wirasa, gado, wirasa muhammadiya, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mun gode Allah, mun gode Allah. Har manzo Allah ya cika sura. Yana daga abin da na gani, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan hadisai guda biyu. Hadisai ɗaya hadis na zancen saukar Annabi Isa, Annabi Isa zai sauka nan ƙarshen zamani, sallallahu alaihi wa ala nabiyina, ala nabiyina wa alaihi salam. Annabi Isa zai sauka. Wata ruwaya ta ce zai yi shekara 40, wata ruwaya zai yi shekara 7, kuma duk ingantattu ne wannan ruwayar. To Shehu Tijjani kila ya karanta hadisan, to a yana kwanta ya gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga dai hadisai ruwayo biyu daga wajenka kuma ingantattu, to wanne ne ya fi inganci, ya fi rinjaye? Na farko ka ce Annabi Isa zai zauna shekara 40, na biyu kuma zai zauna shekara 7, wanne ne?
Nan malamai suna nan sun yi fasarorin abu. Shi ne aikin da zai yi na kashe Dujal. Duka a cikin wannan shekara 7 zai yi wannan aiki. Kuma in ya gama wannan aiki kuma shauran kuma cikin ibada, cikin zaman lafiya dai an gama, an gama dai aiki. Kaga dai kaman aiki ga shekarar da aka yi. Yanzu kuma kawai huta ake, kuma ana ci gaba da ibadoji. Zai ta ibada, zai kuma ibada da zai ci gaba da ita shauran shekara 40 din, alaihi salatu. Ko kuma shekara 7 ne Annabi Isa zai yi. In an haɗa wannan bakwan da shekararsa 33 da aka ɗauke shi, an ɗauke yana ɗan shekara 33. Yanzu an haɗa wannan bakwai da zai zo ya yi da wancan, shi ne shekara 40. Ma'anar wancan hadisi, manzon Allah yana nufin ya cika shekararsa 40. Asƙalani yana nan an yi ta kai da kawowa a cikin abun. Ba bugun juna suka yi ba, ƙila wannan bakwai ɗin, wanda ita ce ingantacciya ɗin so, rinjayayya ɗin, za ta zamanto cikon 33 ce, sai saboda Annabi Isa Allah ya ɗauke shi na ɗan shekara 33, bai cika ma 40 ba. Yanzu aka haɗa ya zama shekararsa 40 kenan da abin da shi kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin mafarkin da Shehu Tijjani ya faɗa. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaye shi zakka wanda sarakuna suke kwata da azzalumansu ma'aikata wanda suke kwata. Ina irin wancan zamani da dole kwata ake yi, sannan ana ƙarƙashin turawa dai ba su zo sun ɗan gyara abun ba, kaza ana cikin ɗan sarki mai takalmin ƙarfe, kowa ya taka ya taku. To kan ma kenan in ya taka ya taku, ina uban kaza. Na tambaye sallallahu alaihi wasallam, na gan shi, nake cewa wannan abin da suke kwata a hannun talakawa, da yadda talaka ba yanda zai yi dole ya ba su. To akwai mutumin kuma da a'a, shi bai tsoron su, shi yana da ƙarfinsa, shi yana da yanda zai yi kaza kaza, shi ma ya je ya danƙa musu. Ya Rasulullahi, to shi su wanda bai da halin da zai dole sai ya je ya bayar, ba komai nasa. Shi kuma wani yana da ƙarfinsa da zai iya tasarrufin kayansa da kansa, ya je ya ba su. Me ya hukuncinsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ni na ce su ba su? Shi na ce, a'a, ba ka ce ya Rasulullahi, ba su. Ba ni na ce su ba su ba, ai ba ma an tambayi hukunci ba. Yana daga abin da Shehu Tijjani ya ce na gani na mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina tsanani akan ruwa idan an yi amfani da shi a ƙara amfani da shi. Mu yanzu Allah ya ba mu ruwa, mun gode Allah ya ƙara ruwa, bare su da suke sahara, bare su da suke sahara. To kuma ko yanzu ma duk dai hukuncin yana nan. Mutum ne ya cika bahon wanka da ruwa, ya cika bahon wanka da ruwa, ya toshe, sai ya shiga ya yi wanka dai na jin daɗi ko zafi ne ya ishe shi kawai ya shiga ya yi wanka. A baya wayansu daga cikin gaɓoɓin jikinsa, ba wankan janaba ne ko wanka, wayansu daga cikin gaɓoɓin, wannan wanka ne na jin daɗi masala. Ruwan ya ɗan jirkita, ya ɗan ya fita, bai cire shi ba. Ruwan ya kwanta ya gare gare. Yanzu wannan ruwan ya iya alwala da shi ko ba zai iya alwala da shi ba? Ce me ya same shi? Me ya same shi? Ba zai iya alwala da shi ba. Wasu ma suka ce zai yi alwala da shi, zai yi kaza. Ko kuwa ma ya yi alwala irin masu yi a kwano ko masu yi a roba ko masu yi a wani abu ya tara. Kaga dai yanzu da ya alwala da ruwan nan zai canja. Ruwan nan zai canja. To kuma an jima lokacin sallah ya zo ya tarar da wannan ruwan ya kwanta ya yi garai garai. Yaya? Lokacin da muka yi karatun wannan hadisi, malam namu ya ce su suna almajirai da can Tagwayen Fage, ba san ina ne wannan gari ba. In za su yi alwala wani zubin ko za su sha, ɗan tafki ne wanda shanu sun shiga sun tattaka, sun tattaka, Sha da kashinsu da kusa sun tattaka shi, sun yi kaza, yara sun yi wanka da shi. Shi za a ebo, a zuba toka, a zuba toka a ciki, a bashi har ya kwanta garai garai. Wannan za a tsiyaye shi, za su yi alwala da shi. Za su yi abu. Eh, to kai yanzu wannan ka zo ka yi mana hukunci ka ce ba ta yi ba ko kaza kaza. Ai dole karatu, alhamdulillah. To irin wayannan dai abubuwa da na tsanani. Amma yanzu mun gode Allah, Allah inda muke da ruwa, mun gode Allah, Allah ya baka ruwa mai kyau, ka buɗe famfo, ka buɗe abu. Kuma za ka je sai wanda in dai ba wasa da addini ba. Amma wayansu wuraren in ka je, ai da gudu za ka ce ai an gode Allah wannan bai. To shi ya ce ina tsanantawa cikin ruwan da aka yi amfani da shi kaza. Yace sai da na mafarki na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala da ruwan da aka yi amfani da shi. Ruwan da aka yi amfani da shi. Kuma ruwan ya jirkita, ya jirkita na gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min ni ne Muhammadin Rasulullahi, gashi ina alwala da shi. Ai kuma shi kenan ko mai shari'a. Shi da ce daga nan na bar tsanantawa akan wannan ruwa. Na bar akwai ma ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi wankan janaba da ruwa, ta rage cikin kasko, ta yi wankan janaba ta rage. Sai manzon Allah ya zo zai wankan janaba da shi. Sai ta ce masa, ya Rasulullahi, na yi wankan janaba da shi. Ce to ruwan ma ya yi janaba ko? To da kika wankan ruwan janaba ya koko me? Ma'ana ba laifi ba ne duk gaba ɗaya. Mun gode Allah. Duk da haka wannan zamani mun gode Allah, akwai ni'ima bare mu da muke wajen ruwa, akwai ni'ima ƙwarai da, amma har a wannan zamanin za ka shiga inda ruwa ba, ka shiga su Murtaniya ɗin nan ka ga abu ruwa tsada ne da shi ba na wasa ba. Kaza za ka shiga inda an yi famfon ruwan ma yadda ka san kunu jajir haka yake, kuma haka za ka sha, haka za ka yi abu, yana ya canja. Dama wannan ko ya canja wari ko ya canja kawa ko duk ba da abu mai kyau ba, ana nufin ko da wani ƙazanta ta tsallan masa, amma dan dai tsawon zama ko wajen da ciyayi ne ya kore ko da wannan duk ba da shi da ake hukuncin su yana nan a cikin fito. Wannan yana daga cikin haka Shehu Tijjani ya gaya mun wannan mafarkin a ƙasashen Bani wa Azami lokacin da muka sauka da Shehu Tijjani a gabas ɗin Tilmisana, a yau ana Tunis, a gabas ɗin Tilmisana. Shehu Tijjani ya yi tafiye-tafiye da yawa. Ya gaya mun yake cewa ya yi mafarki da Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata ga annabinmu da Annabi Musa. Shehu Tijjani ya ce sai na ce da Annabi Musa, ikon Allah, Allah ya ba mu tsarki, ya ba mu soyayyarsu. In Allah ya ba mu haka, ganin wayannan ba wuya ne, ba wuya ba ne. Soyayyar wayannan bayan Allah za ta sa da ka yi hira da su ma, ka tantambaye su abubuwa ma duk gaba ɗaya. Sai dai malamai sun kafa sharaɗi, duk abin da wayannan sirrika suka gaya ma a bacci, to fa sai an gwada shi kuma da na waje. Akwai ma'aunin shari'a tana nan. Suka ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mafarki ya gaya ma abu, to sai an gwada da shari'a sa ta waje. Ba wai ba a yadda da maganarsa ba ne, dan kila baka haddato mai kyau ba, abin a wajen ka yake kai, kila baka haddato mai kyau ba, sai an gwada da abu. Amma ana ganin irin wannan. Shehu Tijjani ya ce na ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a mafarki, sai na ce masa, Ƙaruna labari ya zo mana cewa ya ga wajen da ka rubuta Ismail Azim, ka jefa ta a kogin Nil don kabarin Annabi Yusufa ya fito. Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam da sonsa da Misrawa suke yi da alherin da ya kawo musu, annabin Allah ne kuma shi ya tserar da su daga yunwa, shi ya kawo wannan system na noma da wannan yin manya-manyan wajen ajiye abinci da yadda ake ajiye abincin ba zai lalace ba. Abubuwa dai Annabi Yusuf Allah ya aminci Allah ya tabbata ga shi ya kawo. Misrawa suna son sa. Da ya rasu sai da aka yi rigima akan inda za a binne shi. Kowa ya ce iya ɓangaren su za a binne, kowa su da kansu suka yi ittifaƙan cewa to a binne shi a cikin ruwa, a binne shi a cikin kogin Nil, sai albarkarsa ta shafi Misiran gaba ɗaya. Albarkarsa aka je aka yi kabari na mabul, aka je aka yi kabari na mabul, aka sa shi a ciki rukam, aka sa shi a ciki.
Aka rufe yadda ruwa ba zai shiga ba. Sannan aka datse Nil, aka datse Nil, sannan aka kwarbe Nil haka, sannan aka binne shi a ciki, sannan aka saki teku a kansa, alayhi salatu wassalam. Sannan aka saki teku a kansa. To amma ya yi wasiya, ya san Allah zai kawo wata rana, dama shi ya kawo Bani Isra'ila, shi ya kawo Yahuda, ‘ya'yan Annabi Yaƙub da ake ta, shi ya kawo su Misra. Ya san wannan garin ba garinsu ba ne, zuwa aka. To ya yi wasiya, duk wanda Allah ya zai bar garin nan, ya zama za ku tashi ku bar garin nan, kar ku bar ni a garin. Ɗauke ni ku kai ni inda kakannina suke, ku je ku binne ni a can. Wannan da san bayin Allah, da san ya zama an binne mutum a inda bayin Allah suke, albarka ne, karatu ne, shi aka gada, duk karatun annaba da kaza kaza haka ake. Yau ne wani karatu sabo wanda ba haka ba. Annabi kai ni can Sham da kabarin iyayena suke, annabawan Allah ka binne ni a to shekaru dubunnai har Annabi Musa Allah ya kawo zamanin har ran da Annabi Musa zai fita. Duk suka kasa fita daga Misira, duk in sun yi tafiya su kure, su kuma ganin sun da Misira. Da izini ba Allah ya ce in bar garin nan. To ya na mun kasa fita daga gari, ai sai ya wadi da Allah akwai wani, akwai magana a bakinsa. Kai me maganar bakinka? A na ji daga iyayenmu sun ce kaza, sun ce Annabi Yusuf ya ce in mun tashi fita daga ƙasan nan kan mu bashi, mu fita da shi. Annabi Musa ya ce to magana kenan. Me zuwa ya san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Ce a yana ruwa, eh ruwa a ina? Wani abokin wai mahaifinsa ya rasu baya nan. Shi kenan sai da ya dawo daga tafiya ya tambayi ɗansa, ina aka wuce makabartar kaza? Sai da aka yi wata rasuwa suka je ya tafi. To ina daidai kabarin na zai ce daidai haka. A'udhu billahi. Na da ya kula da kaburburan iyayensa da manyansa wanda dan ya je ya musu addu'a kuma su tuna mar lahira su samu. Tuna ce. To ina za mu san inda kabarin? Sai Allah ya ma wahayi, tsohuwa kaza da ta rage a cikin Bani Isra'ila ita ta san wajen. Tsohuwa kaza da ta rage. Annabi ke ce kika san inda aka binne Annabi Yusuf? Ta ce eh. To muna so kina ta to ya zan yi nuna ma ina makauniya. Ina da bukatoci na sai ka yi mu. Annabi Musa zai faɗa, Allah ya ce a biya mata bukatunta, ita ma ta biya mata nata. Ce to me bukatoci? Ya ce na ɗaya ido na ya buɗe. Ya ce Allah ka buɗe mata idan ta ya buɗe. Me na biyu? Na biyu in zama tare da kai a aljanna. In zama tare da kai. Allah ya ce ya yi. Annabi Musa ya ce na yi. Wani har annabi ya faɗi wannan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina wannan dattijiya da ta faɗi wannan. To ita ta nuna musu to nan dai daga waje kaza zuwa waje kaza, nan dai nan kabarin Annabi Yusuf yake. Amma ina ne Allah a dai nan. Shi Annabi Musa shi ya rubuta Ismail Azim ya jefa ruwan ya bar wajen, sai ga kabarin ya shi kenan suka ɗauke kabarin. Suka wannan shi ne mashhuri ha hadisi ya faɗi wannan. To Ƙaruna ya gani, shi yana da wani irin ido saboda mala'ika ya rene shi. Shi yana da wani irin ido da yana ganin abubuwa da yawa. Ya ga wannan Ismail Azim da Annabi Musa. To sai Ƙaruna ya zo ya kwashe ƙasar wajen. Sai ya kwashe ƙasar wajen da Annabi Musa ya jefa Ismail Azim ɗin nan. To sai ya zama in an ce da akwai gwal a cikin wannan dutse, in ya jefa ya ebi ƙasa kaɗan ya watsa dutsen, sai gwal ɗin ya fito. Da haka ya dinga tara wannan abu duk gaba ɗaya. Ikon Allah. Shi Annabi Musa mai shi ɗin abin da zai ci yau, zai ci karin kumallo a wajen wannan, gobe zai ci abincin rana a wajen wannan, jibi zai ci abincin dare. Har Annabi Musa ya rasu haka yake. Saboda Allah ya ce duk wanda Annabi Musa ya ci karin kumallo a wajensa, ko ya ci abincin rana a wajensa, ko ya ci abincin dare a wajensa, Allah ya gafarta wa wannan mutum. Da haka shi ne fa mai wannan Ismail Azim zai iya Bayan Allah ke. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake cewa na tambayi Annabi Musa, Allah labari ya zo mana Ƙarunu ya ga inda ka jefa wannan Ismail Azim a teku dan kabarin Annabi Yusuf ya fito, sai Ƙarunu ya ɗau wajen, shi ya dinga jefa wa duk inda taska take, taskokin suka dinga fitowa. Da wannan Ƙarunu ya samu abin da yake. Annabi Musa ya ce mun haka aka yi, haka aka yi. To sai na tambaye shi, shin masanin Allah yana da zaɓi a cikin aikinsa da bari ko ba shi da zaɓi? Sai haka na tambayi Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce min idan ya kai muƙamin kaza da kaza, to shikenan sai halala ta fawwala man lamari, yanzu ya zama kalifan Allah ne, sai halala ta fawwala man lamari. Amma bai kai wannan muƙamin kaza da kaza ɗin ba, Shehu Tijjani, to har yau dole sai ya jira an yi masa izini. Ibn Rushd yake cewa Shehu Tijjani bai gaya mana wannan muƙamin da zai kai ba da aininsa, kila ka lokacin da yake wannan rubutu, kila bayan ya gama wannan rubutu. Ya ce Shehu Tijjani yana da mafarkai da yawa, dan wannan dai su suka zo mun na faɗe su. Wannan kuma duk mafarkan na farkon rayuwarsa haka ya dinga gani. Amma yau bayan ya hau kan muƙaminsa bai gaya mana mafarki sai dai na ji. Ai alhamdulillah yanzu kuma gani ne ƙuruƙuru. Barhama ya gaya mana wani mutumin Sudan Amina, wani mutumin Sudan Amina ya zo wajen Shehu Ibrahim, hankalinsa a tashe, inna lillahi wa inna, shehun musulunci na halaka. Shehu Ibrahim ya ce me ya halaka ka? Da haka ka gani nan da ina yawan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, amma yanzu na daina. Sai Shehu Ibrahim ya ce alheri, alhamdulillah alheri. Ce ma ba na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce, sai ce ma'ana Annabi ya yaye ka, kai yanzu ka cika, ba sai ka ga wani abu ba, kai imanin ka ma'ana ya cika. Yanzu kuma ya tafi ya reni wani sallallahu alaihi wasallam. Amma da renan ka ake saboda ganin wannan, shi sa kake dan ƙara himma, kake dan ƙara kaza kaza, ka sai kai wani ne kaza. Amma yanzu kai ka yi safa'i, ka cika, ka yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi kenan Annabi kuma yanzu ya yaye ka kuma kai ka cika, ma'ana kenan. Da haka Shehu ya sanya mara da hankali. Yanzu Shehu Tijjani ya ce, Shehu Tijjani yanzu bayan ya kai mukaminsa bai cika gaya mana mafarkai ba sai ɗan nadi. Allahumma salli ala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Ana yin mafarkai amma haɗari ne ƙwarai da gaske. Galibin masu yin irin wannan ba su cika ma faɗa ba, in dai ba kaman za su gaya wa shehinsu babba ba wanda ya san kan